Lil khairi. Bayan haka kuma mummunan marowaci ne, mai yawan hana alkhairi ne, bahilin, mai yawan rowa ne, bil mali, da dukiya ta alal hukuki, ba wai kyauta ba, haƙƙoƙa ma na bayan Allah bai biya iya riƙe. Muqtadin, sannan mai ƙetare iyaka ne, ɗan ta'adda ne, addini, mai yawan laifi ne. Subhanallah. Kaga ga Allah ɗabi'a ta ɗaya, sai mai mahini ta biyu, hammazin uku, masha'in bi namimin huɗu, manna'in lil khairi biyar, mu'tadin ɗan ta'adda shida, addinin mai yawan bakwai, utullin, sannan mai ƙaton ciki ne, galizin, mai kaushin hali ne. Ba da zalika, duk bayan waɗannan ɗabi'u guda takwas, zalimi, kuma shege ne, ɗan zina. Faɗa da banza. Walidu ɗan Mugira ke shi da aka sifanta da waɗannan miyagun sifofa guda tara. Da manzo Allah ya karanta wannan aya yana bi duk wanda aka wadi, duk sifar da aka wadi sai ya girgiza kai, ya ce lalle haka yake. Duk sifar da sai ya girgiza kai. Amma da aka ce utullin ba da zalika zalimin, kuma sannan ba ɗan halal ba ne ba, ya ce to wannan an bai sani ba, sai ya bincika. Ita kan wannan ta ƙarshen zalimin, ita sai ya bincike. Aka ce shi ne ya ɗauko irin takobi nan faɗa ma jini na wuce. To wa ke iya bashi wannan tabbaci? Ba ya ta da irin na san yawa ko. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allahu Akbar. Jiya mun fara a cikin wannan sura, ko mun kwana a cikin suratul Mulk, sura ta hizbin Tabara kenan, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Idan ruwan ƙoramunku da na gulabanku suka wayi gari sun kafe, wane ne wanda zai iya zo muku da ruwa na marmaro masu buga banda Allah? Ba mai iya zuwa da ruwan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi ne ubangijin talibai. A nan mu a kwana ƙarshen wannan sura. Za ka yau a cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a farkon suratul Nun. Ita wannan sura ana ce mata suratul Nun, sura wadda take farawa da harafin nun ko a ce harafin nu'ara.
Sannan ana ce mata suratul qalam, wadda bayan an ce nun din ana cewa wal qalami. Haka akan ce suratul nun, kuma ana ce mata suratul qalam. Ko dai sura wadda ta fara da harafin nun, ko sura wadda take ɗauke da kalmar wal qalam, ambaton alqalam, duk sunanta ne. Sannan ita wannan sura Makkiya ce, ma'ana tana cikin surorin da suka sauka a halin zaman Makka, kamar wadda muka ƙare suratul Nun. Sannan ita wannan sura ayoyinta 52 ne, wa hiya 52 ayatan. Ita ayoyin wannan sura ta suratul Nun, watan surorin a ayoyinta 52 ne. Sannan tana farawa da bismillahir rahmanir rahim kamar sauran ƴan uwanta surora. Bayan an buɗe da bismillahir rahmanir rahim, sai wannan harafi da aka ambaci sunanta da shi na nun. Nun, wannan harafi harfin nun ne, ma'ana nu'ara ce. Ahadu hurufil hija'i, ɗaya ce daga haruffan hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un har zuwa nunu. To ita wannan harafi ɗaya ce daga haruffan hija'iyya, ma'ana haruffan da ake haɗa kalmomi da su na Larabci. Amma a wannan wuri tana da fasarori da yawa a wajen malamai na ulumut tafsir, malaman ulumut tafsir. Amma fasara mafi dacewa, mafi zama daidai, ita ce Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shi kadai ya san haƙiƙanin abin da yake nufi da wannan harafi na nun. Wannan ita ce fassara mafi dacewa, mafi cancanta. Domin ta yiwu duk yadda aka fassara ba da wannan ba, ta yiwu ba haka ne ba. Amma in ka ce Allah ya fi kowa sanin me yake nufi, shin haka ne ko ba haka ba ne? Kaga wannan fassara haka ne. Allah ya fi kowa sanin me yake nufi da wannan harafi na nun. To da haka ita ce fassara ta farko, ita ce fassara mafi dacewa, Allahu a'lamu bi muradi. Allah ya fi kowa sanin me yake nufi bihi da wannan harafi na nun. Fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, wasu malamai suna ganin wannan nun, watan Allah yana rantsuwa ne da kifin nan wanda ya haɗiye Annabi Yunus ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, wanda wani wuri Allah ya ambaci kissar shi wannan kifi mai suna Nun, inda Allah yake cewa wa Dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ambata musu kissar Zannun, ma'abucin kifi, ma'abucin kifin nan mai suna Nun, shine Annabi Yunus. To kaga sai malamai suka ce to ai wancan Zannun da aka kirawo Annabi Yunus ma'abocin kifi mai suna Nun, to wannan Nun din ne, wannan kifin ne a nan Allah yake rantsuwa da shi. Fasara ta biyu ke. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan nun Allah yana sunan tawada ne, tawada kenan. Allah yana rantsuwa da watan adawatul qudra ko kuma adatul qudra, tawada ta iko na Allah, wanda ita ce dan uwan haɗin ta yake alƙalami. Kamar Allah yana rantsuwa da tawada da kuma alƙalamin da ake tsomawa a cikin tawada na ayi rubutu. Da haka Allah yana rantsuwa da tawada wal qalami, Allah yana rantsuwa da alƙalamin da ake tsomawa a cikin tawada din, wa ma yasturun, Allah yana rantsuwa da abin da mala'iku suke rubutawa bayan sun tsoma alƙalamin a cikin tawada din. To Allah yana rantsuwa da tawadar da alƙalamin, kuma Allah yana rantsuwa da sadarun da suka rubuta da tawada da alƙalamin da tawada din. Wannan fasara ta nawa kenan? Fasara ta uku kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce bayan wannan, wasu malamai sun ce ma'anar shi Allah madaukakin sarki yana rantsuwa ne da wato ainihin farkon sunan manzon Allah Nasir. Haka wa Nasir, kamar Allah yana rantsuwa da mai suna Nasir, shine Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fasara ta biyar, wasu malaman tafsiri suka ce kamar da Imam Shaukani ya kawo a cikin Fathul Qadir cewa wannan nun guda ko nu'ara farkon Sunan nasru ne, kamar Allah yana rantsuwa ne da nasarar da ya ba mu'minai. Ma'anar shi wa nasrillahi lil mu'minin, Allah yana rantsuwa da taimakon Allah da ya taimakon da yayi ga mu'minai. Bi nasrillah yansuru man yasha. To da haka nan Allah yana rantsuwa da farkon harafin nun na nasril mu'minina, taimakon da ya ba mu'minai. Wasu malamai suka ce a'a, ma'anar wannan nun ƙarshen sunan Allah ne na Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu shine aka daddatsa aka raba shi wurare kamar haka. An faro rubuta shi a cikin suratul Yusuf ne ko ina alif lam ra, alif lam ra, sai aka ƙara gaba sai aka yi hamim ar-rahma kenan ko alif lam ra hamim, kaga ar-rahma surani sura nun. To a nan sai aka zo aka yi nun da aka ar-rahmanu kenan. Sunan Allah ne ar-rahmanu, aka daddaka a wurare a cikin surori daban-daban. Don haka a wannan nun shine cikon sunan Allah ar-rahman, wanda ya faro da alif lam ra hamim ya zo da nun ar-rahman kenan. To duk dai Allah shi ya fi sanin me yake nufi da wannan harafi. Mun sha bayanin hikimar fara rantsuwa da irin waɗannan buɗe surori da irin waɗannan haruffa. Aka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta ma Allah da yadda da manzancin shi, sai ya zanto cewa wasu daga manya-manyan mushrikan Larabawa sun fara gangamin cewa a bar sauraron manzon Allah yana karanta Alƙur'ani. Suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taghlibun. Ku bar saurare, in kuna sauraron Muhammadu yana karanta Alqur'ani kowa bi zai, kowa sai ya bi. Za ka bar saurare. Za ka sai suka bar saurare. To sai Allah subhanahu wata'ala a cikin hikimar shi, in za a buɗe sura sai a zo da wasu haruffa waɗanda ba su saba sani su a larabci ba. Da haka da sun ji an fara karatu da wannan haruffa sai hankalin su ya koma wurin su saurara su ji me ake so a ce. Ina fatan an fahimta. Misali a nan Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, za su ce to yau kuma Muhammadu da yake so ya ce, da sun saurara sai za ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kaga an jawo hankalin su, an isa musu da sako. Da haka wasu malamai suka ce shi ne daga cikin hikimomin waɗannan fawatihu suwar na waɗannan huruful hijaiyya, wallahu a'lam. Ala ayyati ala dai Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da harafin nun. Allah shi fi kowa sanin me yake nufi. Wal qalami, Allah yana rantsuwa da qalamul qudra, alqalamin nan na kudura ta Allah, allazi kutiba bihi kainatu, wanda da wannan qalamul qudrati ɗin nan ne aka rubuta duk abin da zai kasance a cikin halittun Allah. Fil lawhil mahfuz, a cikin allahul mahfuz, wannan allo abin kiyayewa na rabbul izzati wal jalali subhanahu wata'ala. To Allah yana rantsuwa da wannan alƙalami wanda aka yi rubutun duk abin da aka rubuta a cikin Allahul mahfuz da wannan alƙalami. Wa ma yasturun, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da abin da suke rubutawa na sadarora, su ne mala'iku, abin da mala'iku suke rubutawa min alkhairi na alkhairi, wasu salahi da gyaran bayi na Allah, shi ma Allah yana rantsuwa da shi. To menene jawabin rantsuwa? A ka'ida in ka ce wallahi tallahi, to za a saurara a ji me kake son ka ce ne, menene amsar rantsuwar? To amsar rantsuwar shine wannan rantsuwar da Allah yi, Allah ya rantse da nun kifin ko kuma nun tawadar ko nun ƙarshen harafin ar-rahman din ko nun nasir din manzo Allah ko nun nasrul mu'minina din dai, duk waɗannan rantsarantse menene yasa Allah ya yi su? To shine ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wallahi da Allah na rantse da girma na da buwaya ta Rasulullahi, anta kai ma bi majnuni, wallahi ba ka da taɓin hankali. La ilaha illallah. Duk wannan rantsuwa jawabin ta Allah yana kore ma manzon Allah wannan mummunar sifa da kafurai da munafukai suka jingina gare shi. Sun ce ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sun ce ya kai wannan mai cewa an saukar mishi da alqur'ani, lalle kai mai taɓin hankali. To shi yasa sai Allah ya zo da wannan rantsuwa, yayi rantsuwa ta farko nun, yayi ta biyu wal qalam, Yayi ta uku, wa ma yasturun. Kaga Allah ya yi rantsuwa, ya nanata, ya nanata, sai ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wallahi kai ba mai taɓa hankali ba. La ilaha illallah. Kaga Allah subhanahu ta'ala ba ce manzo Allah yayi kare kanka ba, ka ce musu kai mai hankali ne, a'a, Allah ne ya kare manzo Allah. Yayi rantsuwa ya ce kai ba mai taɓa hankali ba ne ba. Wasu ma malaman tafsiri har yanzu, kamar al-Imam Fakhruddin Razi, ya ce nan da Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, sai ya ce ma'anar shi anta kai ma bi majnuni, wallahi ba mai taɓin jinnu ba ne, bi ni'mati rabbika, wannan ba ne ita ba ta ba ta ce ta aka wa ni'mati rabbika, ina rantsuwa da tarin ni'imomin ubangijin ka gare ka, wallahi kai ba ma hukunci ba ne. Rantsuwa ce ta huɗu. Allah yana rantsuwa ne da cewa kai ya Rasulullahi ba mai taɓin hankali ba ne. Kaga Allah subhanahu wataala ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan mummunar sifa da suka jingina manzo Allah cewa ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Allah ya ce ina ko alama mahaukaci ne za a same shi a bashi wahayi? Wannan ni'ima Allah ne aiko mahaukaci ne? Ko kai kana aiki mahaukaci, balle rabbul zai irin bayani. Ai ko kai a matsayin ka na mutum mai hankali, in za ka yi aiki ba ka aiki ba ka aiki mahaukaci, to barantana rabbul izzati wal jalali. Wannan ni'ima da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta manzanci ta kore wacce mummunar sifa da suka ce mishi mahaukaci. Aiko shi da Allah ya yi ya karyata su cewa lalle manzo Allah ba mahaukaci ba ne ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Sannan wa innaka shine ai zaka intafal junun, hauka ta me ta koru alaik an ka gaban ka ya Rasulullah, bi sababi in'ami rabbika, a dalilin ni'imomin Ubangijinka, alaika gare ka, bin nubuwati, ga dai ni'imar annabta, wa gairiha, ga sauran ni'imomi. Shine ma musu ya ce wa hada, wannan magana da Allah ya yi, raddun, mai da martani ne da kaulihim, ga cewar kafurai, annahu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majnunun, wai yana da tabin hankali, wal iyadu billah. Wa inna laka al-ajran, kuma ka yi haƙuri ya Rasulullah, wannan wahala da kake sha ta isar da aike na, inji Allah, ba haka kawai kake shan ba, gaban da kake shan ta ba. Wa inna la ajran, Allah ya ce haƙiƙa wallahi kana da wani irin sakamako. Wa inna laka la ajran, wallahi inji Allah kana da wani irin sakamako a wajena, gaira mamnuni, wanda bai yankewa. Sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na isar da aikan Allah, har Allah ya nade ƙasar shi ba zai yanke ba. Amma kowane annabi da ya zo ya isar da aikan Allah ya koma ga Allah, al'ummar shi ta ƙare, ta ga sakamakon ya yi ne shi ba ya yanke. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama tun da Allah ya aiko shi yake manzon Allah, har yanzu manzon Allah yake, har Allah ya tada ƙasa manzon Allah manzon Allah ne. Ba sai kaga ba lokacin da sakamakon shi zai yanke. Duk wanda ya san Allah a yanzu ya san Allah ne a dalilin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya bi Allah ya bi Allah ne a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi musulunci ya yi musulunci ne a dalilin manzon Allah. Duk wani wanda zai kalli gabas ya yi sallah, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a cikin wannan sallah ta shi. Duk wani wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a wannan la ilaha illallah ta shi. Duk wani wanda zai yi azumi, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a wannan azumi ta shi. Duk wani wanda zai aikin haji, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a wannan aikin haji nashi. Don Allah, yaushe ne ba za a kalli gabas a yi sallah ba? Yaushe ne ba za a yi azumi ba? Yaushe ne ba za a ce la ilaha illallah ba? Yaushe ne ba za a yi gaskiya ba? Yaushe ne ba za a yi amana ba? Yaushe ne ba za a yi alkawari ba? Duk sanda wani zai yi ɗabi'a ta ƙwarai a bisa bayan ƙasar Allah, sai Allah ba wanda Allah ka bi. Domin manzon Allah ne ya saita duniya, ya ɗora ta a bisa waɗannan ɗabi'u masu kyawu. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yasa Allah ya ce wa inna laka la'ajran, haqiqa wallahi ya Rasulullah kana da wani irin sakamako, kana da wata irin lada ghaira mamnun, wanda ba ta yankewa har abada. Wa innaka, kuma haqiqa kai ya Rasulullah, la'ala khuluqin, wallahi kana kan ɗabi'u azimin waɗanda suke masu girma. La ilaha illallah. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya sifanta ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata sifa tashi, domin sifa Allah ce al'azimu, mai girma.
Allah ya siffanta ɗabi'un manzon Allah da ce musu masu girma su ba. Dukkan ɗabi'un manzon Allah masu girma ne. Shi yasa sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi. Hakika an aiko ni don in cika ɗabi'un girma. Duk wanda ya taɓa gaskiya bisa bayan ƙasar Allah bai kai manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine asdaqu man yamshi ala al-ardi lahjatan. Manzon Allah duk wani wanda yake tafiya bisa bayan ƙasa mai magana da harshe, manzon Allah ya fi shi gaskiya kowane ne shi. Shine wannan aya take gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi hakika kai ya Rasulullah kana akan dabi'u masu girma. Dan uwa, wannan sura ko waɗannan ayoyi wallahi da akan su za mu tsaya kwanuka za a yi. Wannan sura abin da ta buɗa da shi na bayani kan kima da martaba da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi al'azimi tana ya ɗauka sati ɗaya da aka ce walwala tana ya ce wannan wa'in na gala ala khuluqin azimin. In za a so a ce a yi fakkin su a ambaci wasu kaɗan daga ɗabi'un manzon Allah ɗin da girma ta yadda mutum zai ƙara fahimtar wannan ayar cewa lalle manzon Allah yana kan ɗabi'un girma, wallahi ya isa. Duk wani mai tsoron Allah manzon Allah ya fi shi tsoron Allah. Duk wani mai amana manzon Allah ya fi shi amana. Duk wani mai gaskiya manzon Allah ya fi shi gaskiya. Duk wani mai alƙawari manzon Allah ya fi shi alƙawari. Ya isa tsoron Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar ma manzon Allah da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi buɗi buɗi wanda yake mabayyani. Ya gafarta mishi dukkan abin da ya taba inda ya taba ba ne bai taba ba. Ya gafarta mishi abin da ma zai yi nan gaba in har zai yi bare ba zai yi ba. Amma tare da haka ana filfili manzo Allah kawahun su zuwa kurkun. Ga ya mini wani mai tsoron Allah da zai samu garantin dan aljanna ne ya ci gaba da wahala. Amma mutum garantin cewa kai dan aljanna ne ko duk abin da kai sai ka shiga aljanna. Don Allah mutum zai ci gaba da yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya mishi wannan saboda tsoron Allah ɗin shi ƙara ma zagi ɗauke yayi da ibada. Ƙawahuwan shi sun ga kukkumbure, jini ya sauka. Matar shi ko mu ne dai sai da tuna Aisha ta fashe da kuka. Ta ce ya Rasulullahi, wannan wahala ta yi yawa. Ta yi yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya gafarta maka duk abin da kai inda ka taba balle baka taba ba. Ya ce ya gafarta maka duk abin da za ka yi nan gaba in har za ka yi balantana ba za ka yi ba. Amma kana ta wa'anda kanka irin haka ya Rasulullahi, ka rage ka bari ka huta. Allah ya ce afala akunu abdan shakura. Aisha, ke kika gama ambaton wasu ni'imomin da Allah ya mini yanzu, ai ko ya dace in gode ma Allah. Kaga duk waɗannan ni'imo, duk wannan wahala da manzo Allah yake godiyar Allah ce. Ga ya mini wani mai tsoron Allah da zai mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam saboda gaskiyar shi ta kai ko a ba'a manzo Allah gaskiya yake, ko a ba'a manzo Allah gaskiya yake. Manzo Allah yana ba'a, malaman tarihi sun ce wa yamzahu wala yakunu illa haqqa. Manzo Allah yana ba'a, amma ko a cikin ba'a manzo Allah gaskiya yake faɗi ko a ba'a. Wani wanda ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam in ya zo ba'a zai faɗi abin da ba haka ba ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda gaskiyar shi ko a ba'a gaskiya yake. Ba wanda ya kai manzo Allah alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari da wani bawan Allah. Kwana 3 manzon Allah ya yi wuri guda yana jiran wancan. Sai dai a je a yi sallah a dawo kwana 3 jere. Sai bayan kwana 3 sai ga mutumin ya zo, manzon Allah ya ce ka wani ce ni tun da muka alƙawari kace in jira ka ina nan ina jiran ka yau kwana 3. Saboda alƙawarin manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azimin, kana kan da masu girma. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama saboda hakurin shi sun yi ciniki da wani bawan Allah da ake ce ma Zaid ibn Sa'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi ciniki ne na raƙumi. An yi cinikin raƙumin na dirhami 400. Manzon Allah ya ce ka je sai ranar kaza ka dawo, rana kaza ka dawo. Ya rage saura kwana 3. Zaid ibn Sa'ada ya dawo tun daga nesa ya dinga surfa manzon Allah baƙaƙen maganganu. Yana cewa innakum banu Abdul Muttalib mutlaq. Kowa ya san ku ɗan gidan Abdul Muttalib ɗan taurin bashi ne.
Kaga cin mutuncin har ya wuce manzo Allah ya kai ga iyayen shi da kakannin shi. Sai na Umar ya zaɓi da ya ce, ya Rasulullahi, ka bani dama in make wannan bawa, in halaka shi, wannan mummunan bawa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, a Umar, da ni da shi akwai abin da muka yi buƙatar kai muna, ba abin da kai kake son kai ba. Ni in abin da nake buƙata gare ka, kai mini nasiha in na ci bashi ya rinka biya. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma kai mishi nasiha in ya zo neman biyan bashi ya rinka kyautatawa, ya bacci mutunci. Ya ce to amma ina rantse muku da girman Allah da ya aiko ni da manzanci, alƙawarin da muka yi da shi yau saura kwana 3 lokaci bai yi ba. Amma tun da ya kasa haƙuri, a je a biya shi kuɗin shi. Manzo Allah ya kira sai na Abubakar ya ce ya je ya samu dirhami 400 na raƙumin shi a bashi. Bayan haka manzo Allah ya ce a ɗebi tiya 20 ta alkama a ƙara mishi. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, dirhami 400 mun sani na raƙumin shi ne. To ita kuma tiya 20 ta alkama ta mice ce? Manzo Allah ya ce Umar ya razanar da shi da shi da haƙƙin shi. Domin sanda sai na Umar ya zaburo ya ji tsoro. Don haka an tsoratar da shi da shi da haƙƙin shi, don haka a bashi diyar wannan barazana da aka yi wa tiya 20 da alkama. Ka ji wannan haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai manzon Allah gudun duniya. Saboda gudun duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha ta ce mun saba ganin jinjirin wata 2 a gidan manzon Allah ba mu ga garwashi ba. Sai a yi wata 2 gidan manzon Allah ba a tada wuta abinci ba. Aka ce sai mi? Ta ce daga ruwa sai da biro ko shi ɗan ƙwarorin da muka samu su muke rayuwa da su ɗan wata 2. Yanzu idan aka yi sati 2 gidan Allah rabba ba a tada garwashi ba, me labari? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda gudun duniya din shi, wata 2 ake ba a ga garwashi ba. Saboda gudun duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, sulken shi na yaƙi yana hannun mai Yahudi. Manzon Allah ya ba da jinginar sulke kayan yaƙi domin ya samu tiyoyin alkama ya ciyar da iyalin shi abinci. Don haka wannan misalai ne kaɗan daga wannan magana wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa hakika kai ya Rasulullahi kana akan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadauki ne wanda ba iri. Maganar tsoro in ba Allah, manzon Allah bai tsoron kowa sai Allah. An taɓa jin wata ƙara a cikin Madina. Dukkan wani sadauki na Madina sai da kayan cikin suka kaɗa. Duk wanda aka lalabo a je wajen Madina a ga menene ke wannan ƙara, sai ya ce a bari mu kai mu 10. Da suka haɗu su 10 sai su ce a bari mu kai mu 20. Ana nan ana ƙoƙarin tara sadaukai, sai ga manzo Allah shi kadai ya dawo a bisa dokin Abu Talha. Da manzo Allah ya dawo ya fuskanci wannan ƙara da ta razanar da dukkan sadaukan Madina. Amma manzo Allah saboda sadaukantakar shi kadai ya dawo, da ya dawo bai ma ko koma maganar wancan tashin hankali ba, sai ya koma yana yaban dokin Abu Talha, yana kai wannan doki gudu yake. Wai shi ba ma da abu tashin hankali ba ne. Wannan doki da gudu yake, na same shi kamar gulbi a wajen sauri. Yace wa inni wajadtuhu kal bahri saqi, ya ce auka bakara, ya ce na same shi kamar teku mai tunkuɗa ruwan junanta. Haka ne samu wannan doki na Abu Talha. Haka manzo Allah yake a wajen sadaukantaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen kyauta haka yake, bai da ido. Ya taba ba da raƙumi 300 lokaci guda da Safwan ibn Umayya, raƙumi 300 lokaci guda. Ya ba shi raƙumi 100 lokaci guda, ce na gode. Manzo Allah ce da ya ce na gode, ya ƙara mishi wasu 100. Ya ce na gode, ya ƙara mishi wasu 100. Sai da ya ruɗe ruga da gudu ya yi wurin mutane yana idhabu ya qaum fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Ya ku mutane, ku mazaunin Muhammadu, ga Muhammadu can na kyauta irin kyautar wanda bai jin tsoron talauci. To duk su ne waɗannan ɗabi'u da Allah ya yi rantsuwa a kansu cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk muka ce za mu buɗe wannan khuluqin azim ɗin nan, karatun gaba ɗaya nan zai tsaya. Kuma Allah ne yake faɗar haka a cikin Alƙur'ani, allazi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. To wannan manzo Allah ne za a ce kamar wani yake. Me waɗannan ɗabi'u, me waɗannan halaye, wanda aka tambayi Ummul mu'minin Aisha, matar shi, Allah ƙara mata yarda, yaya ɗabi'un manzo Allah suke? Tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzo Allah gabaki ɗaya Alqur'ani. To shine Allah yake gaya mana cewa wa innaka Hakika kai ya Rasulullahi la ala khuluqin, wallahi kana kan ɗabi'u azimin waɗanda suke masu girma. In kuka lura, har yanzu wannan mummunar sifar ce da suka kamanta manzo Allah da ita, ita ce Allah ke korewa. Ake tabbatar waɗannan ɗabi'u nashi don a gano ya za a yi mahaukaci ya taro irin waɗannan halaye, ya za a yi mahaukaci ya tattaro irin waɗannan ɗabi'u na girma. Duk Allah yana martani ne ga waɗancan munafukai da kafurai da suke ce manzo Allah yana da tabuwa, wal iyadu billah. Wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru, kuma da sannu kai ma Rasulullahi zaka ƙara sani, dama ka san gaskiya. Wa yubsiruna, su ma da su san gaskiyar ba, da sannu za su sani. Me za su sani? Bi ayyukumul maftun, za su sani a cikin kai da su wane ne abin fitinantarwa, wane ne aka jarraba, wane ne ke da tabuwar hankali, kai ko su. Za su gano su ne ma kula ba kai ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ko a'lamu, shi yafi kowa sanin bi maballa ga wanda abatacce an sabili. Allah ya fi kowa sanin wane ne ya bace gaba da tafarkin Allah. Wa huwa a'lamu, kuma Allah shi ne mafi sani bil muhtadin, da su wane ne shiryayyu. Allah ka saya musu shiryayyu. Na'am.
فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fala tu'il mukaddibin. Ya Rasulullahi, mun san ba za ka yi ba, amma duk da haka muna ƙara jan hankalinka, kar ka yadda ka biye ma al-mukaddibina, masu ƙaryatawa ga ayoyin Allah ɗin nan, kar ka biye musu. Waddu, saboda sun yi gure, law tudhinu, ina ma dai ka karkata ga lahum gare su, ai tulilu, ina ma dai ka tausasa gare su da magana, fa nuna su ma za su yi ƙoƙarin tausasa maka da magana don yaudara, don me? Don ka bar abin da kake kai na gaskiya. Ina fatan an fahimta. Wala tuti kullu allafi, don haka ya Rasulullah, kar ka yi da'a, kar ka yi biyayya ga dukkan mai yawan rantsuwar ƙarya, kathir al'alafi, mai yawan rantsuwa bil batil da ƙarya, mahinin, wanda yake wulakantacce, kar ka bi shi da'a. Hammazin, mai yawan zunɗe, mai yawan aibanta bayan Allah da baki, duk wanda ya wuce zunɗe ya yi zunɗe shi ya ce ya wuce kaza ne, shine Abbas, wato mai yawan zunɗan mutane, munafiki kenan, kar ka biye mashi. Subhanallah. Kaga an sifanta shi da Allah mai yawan rantsuwar ƙarya, mahinin, wulakantacce, hammazin, mai yawan zunɗe na munafunci, masha'in binamimin, mai yawan yawo a tsakanin mutane da namimanci, shine sa'in bil kalami, mai yawan kai maganganu bainan nasu a tsakanin mutane, ala wajen ifsadi bainahum, dan ya bata su. Ya je wurin wane ya ce wane ya ma kaza, wane ya ce ma kaza mara kyau. Ya je wurin wane, wane ya ma kaza, wane ya ce ma kaza mara kyau. Duk mai wannan ɗabi'u ya Rasulullahi, kar ka mishi da'a, kar ka saurare shi. Manna'in lil khairi, bayan haka kuma mummunan marwaci ne, mai yawan hana alkhairi ne, bakilin, mai yawan rowa ne, bil mali, da dukiya, sai alal hukuki, ba wai kyauta ba, haƙƙoƙa ma na bayan Allah bai biya iya riƙe. Muqtadin, sannan mai ƙetare iyaka ne, ɗan ta'adda ne, addini, mai yawan laifi ne. Subhanallah. Kaga ga Allah ɗabi'a ta ɗaya, sai mai mahini ta biyu, hammazin uku, masha'in binamimin huɗu, manna'in lil khairi biyar, mu'tadin ɗan ta'adda shida, addinin mai yawan bakwai, utullin, sannan mai ƙaton ciki ne, galizin, mai kaushin hali ne. Ba da zalika, duk bayan waɗannan ɗabi'u guda takwas, Zalimi kuma shege ne ɗan zina. Ba ɗan halal ba ne. Walidu ɗan Mugira ke. Shi ne aka sifanta da waɗannan miyagun sifofi guda tara. Da manzo Allah ya karanta wannan aya yana bi duk wanda aka wadi, duk sifar da aka wadi sai ya girgiza kai. Ya ce lalle haka yake. Duk sifar da sai ya girgiza kai. Amma da aka ce utullin ba'da zalika zanimin, kuma sannan ba ɗan halal ba ne ba. Ya ce to wannan abu bai sani ba sai ya bincika. Ita kan wannan ta ƙarshen zanimin ita sai ya bincike. Aka ce shi ne ya ɗauko irin takobi nan faɗa ma jini na wuce. To wa ke iya bashi wannan tabbaci? Ba ya ta da irin na san yawa ko? Da aka sai ya ɗauko takobi mai mummunan kaifi sai ya isko ta ya tare ta. Sai ya ce Ubangijin Muhammadu ya tona mini asiri, ya mini fallasa, amma duk abin da Ubangijin Muhammadu ya faɗan mani haka yake, ya ce haka yake. Amma akwai wata sifa ta ƙarshe wadda ta ta min da hankali, ita ba ni da amsarta. Don haka na zo wajen ki, ko ki faɗa mini gaskiya daga ni sai ke, ko wallahi yanzu in raba kanki da jikinki. Wallahi aika ki lahira. Ko ki gaya mini gaskiyar magana, ko ku. Tunda a ce a faɗi maganganu guda takwas na gaskiya sai na tara a ce shi ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa ya ce to lalle ta faɗa mai gaskiya daga ni sai ta. Ta ce to wallahi abin da ta ji Ubangiji Muhammadu ya faɗa ma haka ne. Wannan Mugira da ake cewa Walidu ɗan Mugira, innini ne, ƙaramin al'aura gare shi, bai iya wadatar da shi da ita. Amma akwai wani makiyayin shi mai kula mishi da dabbobi, shi ne in ya ta yana hattara ta dukiya, shi sai wannan makiyayin nashi sai ya zagayo, sai su yi kwanciyar aure ne. Ta ce ba haka kai ɗan ɗan makiyayin ne ba ɗan ɗan Mugira ba ne. Kaga dukkan sifofin da Allah ya faɗa mishi haka ne. Saboda shi Qur'ani bai faɗa abin da ba haka ba. Wannan Allah bai faɗa abin da ba haka ba. Sallallahu alaihi wa sallam. To shi ne ake ishara zuwa gare shi. Allah ya ce kar ka mishi da'a, duk abin da zai gaya maka kar ka yarda. Duk yadda zai nemi ku zauna teburin sasanci kar ka yarda. To me waɗannan sifofi me zai bari a yarda da shi? Me waɗannan miyagun sifofa me zai bari a yarda da shi? Yaushe zai yi gaskiya? Yaushe zai yi alƙawari? Yaushe zai yi amana? Kaga ba lokaci kenan. Allahu akbar. An fahimci ma'ana. Ma'anar zanim da iyo, wato wani ne wanda ake jingina shi ga wani uba fi Quraysh, a cikin Qurayshawa. Wane ne wannan? Wa huwa al-Walid ibn al-Mughira, shine Walid dan Mughira. Idda'ahu abuhu, wato baba ne yayi da'awa ta ƙaryar cewa wai ɗa ne ne ba da 18 sanatan, bayan shekara 18 sannan baba ne ya ce haka. Qala Ibn Abbas, sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara musu yarda, ya ce la na'lamu anna Allah wasafa ahadan, ya ce mu dai a sanin mu ka ko san wannan Allah, manzo Allah ya mishi kirari da cewa ya mishi addu'a, Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wila. Allah ka bashi fiqhu na addini, fahimtar addini, kuma Allah ka sanar da shi fassara da sako da lungun Alqur'ani. Shi Abdullahi dan Abbas. To sai na Abdullahi ne yake cewa mu sahabbai ba mu san annallaha wasafa ahadan, ba mu san wani mutum guda ba wanda Allah madaukakin sarki ya taɓa sifantawa bihi, wato da ya kai Walidu ɗan Mugira minal uyubi, na aiboba daban-daban daban-daban daban. Mu ba mu san wani mutum ba wanda Alƙur'ani ya taɓa sifantawa da aiboba daban-daban daban-daban kamar Walidu ɗan Mugira, ba mu taɓa sani ba. Subhanallah. Yace kuma fa ulhiqa bihi aran, aka ruskar da shi a matsayin aibi, kuma duk abin da aka wadi ba wanda ba a gani ba gare shi. La yufariqu, kuma ba wanda ɗabi'a guda da ta rabu da shi ya abada, har abada, har ya koma ga Allah, har ya mutu, har aka kashe shi abada, ba ɗabi'a guda da ta rabu da shi. An kana za malin wa banin. Me yasa yake waɗannan miyagun ɗabi'u? Ubangiji ya ce an wai don kana za malin, ya zama mai kuɗi. Don ɗaya gani yana da dukiya, shi yasa yake yin waɗannan abubuwa. Wa banina, don gani yana da ƴaƴa. Ai an fahimci ma'ana, don gani yana da ƴaƴa. Idza tutla alayhi ayatuna, idan aka karanta mishi ayoyinmu, su ne Alqur'ani. Nan an yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli. Idza tutla alayhi ayatuna, ay idza tutla alayhi kitabuna, idan aka karanta mishi littafi, shine Alqur'ani, qala, sai ya ce hiya asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne farko. Duk ayar da aka karanta mishi ta Alqur'ani sai ya ce wai tatsuniyoyi ne, labaru ne na mutanen farko.
Ai kadib, ai kadib, wato ai kazzaba biha, sai ya karyata da ita, sai ya karyata ni in amina alaihi, don ganin wannan ni'ima tamu da muka yi mashi, bima kira da abin da aka ambata cewa an kana zamanin wa bani. Allah ya ce ba komi, zai gane kurin shi. Sanasimu.
سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki ya ce sanasimu, za mu alamtar da shi, ma'ana za mu mishi wata alama alal khurtumi, a bisa tukunyar hancin shi. Za mu halaka shi a Badar, kuma za mu mishi wata alama wadda za a gane shi ne Walidun nan ɗan Mugira. To kuma a Badar bayan an kashe shi, an soke shi da mashi a tsakiyar tukunyar hancin shi ta huɗu. Kaga zan Allah, magana Allah ta yi gaskiya, an mishi wannan alama. Za ka shi kadai ne ke da hudajjen hanci, tukunyar hanci a Badar. A cikin kafiran nan guda 70 da aka kashe a Badar, to shi kadai ne yake da hudajjen tukunyar hanci. Don wannan magana ta Allah ta cika cewa sanasimu al aka dai halakar da Walid ɗan Mugira. Yawan dukiyar nan da yawan ƴaƴan nan ba su hana shi saukar azabar Allah akan shi ba. Yana cikin 70 ɗin nan da manzo Allah ya sa aka kashe a Badar, a ranar Badar. Kuma shi ma yana cikin waɗanda manzon Allah ya kore inda za su faɗi. Kun san wata mu'jiza ta ba da labarin gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Ka ana gobe da a yaƙin, sai da manzon Allah ya zo filin na Badar, ya rinka nuna sai ya ce ha huna masra'u fulanin wa ha huna masra'u fulan. La ilaha illallah. Manzon Allah ya ce kun ga daidai nan, nan ne za a fadda wani kafuri wani, daidai nan za a fadda shi da takobi, ga daidai inda zai faɗi, ga inda zai mutu nan. Sai da manzon Allah ya yana ƙoƙari kuma tun kafin abu ya faru. Ni ban san ko menene wannan abu, shi ba ba gaibin ba ne shi ba. Tun kamin a yi jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka nuna inda za su faɗi, yana da a hadisai ingantattu. Sai da manzon Allah ya rinka nuna inda za a jefar da su. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi ba wani dan Mugira din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da za a kife shi, za a halaka shi. Aka gama da munafiki, aka gama da kafiri, kuma ya je ya isko azabar Allah tana can, tana ya je isko azabar Allah tana can tana jiran shi. Allah madaukakin sarki ya ce tunda mun yi to shine ma'ana sanad alu ala alfi alamatan, za mu sanya wata alama akan hancin shi yubaru biha, wanda za a gane shi, ko yu'abbaru biha, wanda za a gane shi da ita, ma asha matsawar inda a ce ya rayu. Fa kudima anku, fa kudima anku, sai aka hude hancin shi da sai da takobi yau Badirin, a ranar dagar Badar. An ƙare da maganar shi. Mutum da ayi maganar Walid ɗan Mugira kuma yana cikin mutanen Makka, kamar yadda wasu malaman tarihi suke cewa, sai Allah zai ba da tarihin sauran mutanen Makka da kuma. Sai Allah ya ce inna haƙiƙa mu Allah shi kaɗai yake wanda wala sharika la. Wannan nunul azama ake ce mashi. Inna haƙiƙa mu inda Allah ni balaunahu, mun jarrabe su, ai imtahanna ahla Makkata, mun jarrabe mutanen Makka bil qahdi, da fari, wal ju'i, da yunwa, kama balawna ashabal jannati, yadda muka jarrabe su ma'abuta gadina, ma'abuta gona, wasu bayan Allah masu gona, in aka samu sanda suka yi rantsuwa da Allah la yasrimunnaha, za su yanke amfanin gonansu, musbihi, da gobe tun da safe. Wasu bayan Allah ne suka yi noma, da suka yi noma, noma ya yi kyau, misali a ce gyaɗa ko a ce masara ko a ce dawa ko a ce gero, wanda dai ake yankewa. Duk da yake al-ismam ko al yana yi ne ga itatuwan da adda watan icce, Amfanin gona mai icce shi ake makar, amma amfanin gona mai kara hasadu ake mishi, girbe shi ake a asalin shi. Amma dabinai su ne ake yankewa ko a bar gindin a hau sama su a yanke. Yawwa, to za ka watan gonar ta dabinai ce, za ka dabinan su shi ne sun yi kyau. Sai suka yi rantsuwa da Allah cewa gobe insha Allah tun da dugun safiya za su ne za su je su yanke amfanin gonar nan tasu. Kissa su dai tana da tsawo, amma ba kissa ce abin lura ba, abin da ya faru. An ce su waɗannan masu gona ɗin nan ne asalin su gonar ta gado ce. Sun gaje ta a wani mahaifinsu dattijo mutumin kirki. Duk shekarar da ya yi noma sai ya raba amfanin gonar nan biyu, ya raba ma bayan Allah rabi, ya kai rabi gida. Kuma a cikin rabin zai raba biyu, ya ajiye wanda zai shinka a. Don haka duk mutanen garin shi da zarar an ce lokacin girbin shi ya yi, lokacin yankan dabinan shi ya yi, su talakawa sun san kakarsu ta yanka saka, sun san ba su da matsala, za su samu abinci. Ya yi shekaru da yawa, duk shekara talakawa na hutawa da shi. Wata rana sai rayuwa ta yalinta, sai wannan dattijo Allah ya karɓi rayuwar shi, sai gonar ta koma hannun 'ya'yan shi. To su kuma ba irin masara ce ba ta yayin ruwa ba, sai su kuma suka ji ba za su yi wannan ba. Kuma shi bai taba girbin, bai taba yanke da binan nan nashi tun da safe ko da daddare ba, da ranar ka ta yake yi, sanda kowa ya isa zuwa, dama kowa zai zo da kuɗi. Da an yanke ya raba biyu daidai, ya raba ma sauran bayan Allah ya buƙata rabi, rabi kuma a raba ta biyu, a aje iri na baɗi, rabin kuma sannan shi ne zai je ma iyalin shi. To su ba su yarda da wannan ba. Don haka sai suka ce su canza lokacin yankan dabino, su yi tun da safe, tun da asuba, su gama yankan dabinon nan su kwashe su ɗan gida su taskace. Don haka ko da rana za ta buɗe, masu zuwa su zo za su isko ba kuɗi. Wai su kun darora su yi shiri, wasu ba su yi da su yi a kai. To sai Allah ya ba da su. To shine sun yi rantsuwa da Allah ma junansu, wannan rantsuwa ta kada wanda ya ba da labarin gasar da za su yankan da su komo sakko tun da duk safiya su je su yanke da gidan su wawo shi. Haba, ba su san ta Allah ba. Ta Allah ta riga fata. Da aka yi wannan suka yi rantsuwa cewa tun da safe za su wakta sabahi kai la yashkura bihim masakinu, don kada talakawa su san ga su can suna yanka ne, fala yukunahum minha, ba za su ɗan musu komi daga gare ta ba, ma kana abuhum ya tasaddaqu bi alayhi kun ba za su ba su abin da babansu ya saba ba su ba na wannan amfanin gona. Wala yastaquna, kuma da ake rashin sa'a da suka buga rantsuwar ba su ce insha Allah ba, ba su yi istisna'i ba. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa insha Allah. Sai ka istisna'i ka ce in Allah ya so. To sai ba su yi istisna'i ba, shi ne ba su yi tokaciya ba, ba su ce insha Allah ba. Fiye bidim a cikin rantsuwarsu ba su haɗa ta da bi mashi'atin lahi ta'ala da cewa in Allah ya so ba. Haba, bayan sun koma gida suna jiran safiya ta yi, fa ba ana ya fa'iqu min rabbika, sai wani mai zuwa daga Ubangijinka sai ya zo ma gonan nan. Ai menene mai zuwa ɗin? Ba mutum ba ne, narun, wata wuta ce. Sai Allah ya aiko ta da daddare. Su ba da safe suka ce ba da asuba, to sai Allah ya aika wuta tun cikin dare. Fa ahara katha, ta kona gonan gaba ɗai, gaba ɗai gonan. Allah ya banka gonan wuta ta ƙone. Menene Hausawa suke cewa ya hana wani hana kai? Kaga sun hana ma wasu, sun hana ma kansu. To abin da ya faru kenan, sai Allah ya aika shi ne bayan gobara, sai ta ƙone amfanin gonar na wahum na'imuna, suna bacci. Fa asbahat, sai ta wayi gari kasalimi, yadda kasan rini, wata kamar bakin bargo. Duk amfanin gonar da ya ƙone ya baki irin kallailin shadidi, kamar dare mai tsananin duhu, kallailin shadidi gulmati, kamar dare mai tsananin duhu. Fata na ɗau musbihina, sai suka yi ta kiran juna. In yanzu da a ce suna taimaka junan su waya, wa da safiya ta asuba ta yi kuma zan fito mu tafi wa a ce wurin girki. Suka kira junansu da cewa ni an da cewa
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صادقين. فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka tada juna, suka aika ma juna, suka haɗu. Fata ɗau suka gayyato juna, suka haɗu wuri ɗaya musbihi da tun da asuba ɗin nan. Sai suka ce an yi suka ce yanzu abin da ya kamata shi kenan sai mu kuma sabko tun yanzu da safiya ɗin nan. Ala haddikum, ku yi maza ya zuwa amfanin gonar ku. An fahimci ma'ana, in kuntum sadiqin, in dai kuna ga maganar yake amfanin gonar nan, to sammakon da kuka ce za mu shi ɗaya ne mafita. Mu yi sammakon nan mu tafi wurin yanke amfanin gonar nan in dai yau muke nufin yi ne. In kun kasance muridi da alƙafi, kuna nufin yankewa ga amfanin gona ɗin nan. Fantalaku, sai ko suka tafi, ko ya takafa tuna, suna sirri tsakanin junansu, ya takafa tuna, suna sirranta magana a tsakanin shi ne ya takafa tuna, suna sirranta magana. Menene suke sirrantawa? Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, kar mu yadda wani mutum guda ya shiga wani cikin gona. Kun sa akwai yan kwakwa, wani na iya kuma sako, to duk wanda ya zo kan mu yadda ya shiga wani cikin gona. Shi ne Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, kan mu yadda talaka ko ƙwara guda ya shiga wani gona, mu tare mu tattare. To shi ne sirrantawa da suke yi ne. Ina fata an fahimta. Wa gadau ala haddin, sai suka yi sammako ala haddin a bisa hani lil fuqara ga talakawa. Sun riga sun kulla cewa sun yanke shawara cewa ba za su ba talakawa komi ba. Qadiri da alaihi, suna ganin kuma lalle za su iya da duka kayan su, ba za su ba kowa komi ba. Fi ba a zaton su. Wannan mara auha haba, suna zuwa gonan nan sai suka iso sai toka toka ba ikirin Allah ya ƙone ta. Wannan mara auha, suna ganin gonan nan ta ƙone, ta yi baki irin sauda a baka irin to ta riga ta ƙone. A suka ce inna hakika mun tabbata la dallun, wallahi batattu lalle mun bace, mun bace, mun lalace, mun tabbata batattu, mun bace anha gaba da gonar. Wai diwa ta kama mu, ba gonar bace muka mun bace. Wani su duka sun bace, ba gonar bace, saboda buguwa sun rude suka ce wallahi mun bace hanya. Ai kitan ce dai, amma su ganin suka sun bace hanya, sai suka ce mun bace hanya, laisar hadi, ba gonar mu bace wannan. Kuma qalu da ma alimuwa da dai suka ce a to ai ga hanya mafi sauƙi, mai gona hanya mafi sauƙin gane gonar shi ce, ya san wane ne iyakar shi a gabas ko ya san wane ne yake da iyaka da shi a arewa, ya san wane ne yake iyaka da shi a kudu, ya san dorawa ce a gabacin shi, ya san tsamiya ce a yammacin shi. To duk ga su in sun ce ba gonar bace ba, to ai gabacin su gonar wane ce ga yanan ga ta nan, yammacin su gonar wane ce ga ta nan, a arewacin su akwai bishiyar tsamiya ga ta nan, a kudancin su akwai bishiyar kuka ga ta nan. Ga Allah ba gonar bace, ita dai ce, saboda duk alamomin da ke tabbatar musu da gonar ce ga su sun cika. To da suka tabbatar da cewa lalle wannan gona ita dai ce, ba wai bacewa suka yi ba, sai suka ce ban na hannu ba a guruna, an dai hana mu, Allah ya magani mu, an dai ai ba musu yadda muka yi niyya hana mu talakawa, kuma Allah ya hana mana. Ai ban na hannu ba a guruna, mu ababen haramta mu amfanin gonan nan ne, ma na hannu ba a guruna tamaratuha, mu ababen haramta mu amfanin gonan nan ne bi man ilal fuqara minha, kuma dalilin mu hana mu talakawa shine mahalicin mu ya hana mu talakawa, shine hana wani hana kai ne. Subhanallah. Qala awsatuhum.
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. صدق الله العظيم.
Ina ga ai ayoyin ma ba za su fasaru ba, ana na min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi akan waɗannan ayoyi. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya fi mana, fahimtar da mu daidai ba mu ikon gyarawa. Al'umma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gida.
Da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma na sassawa musulmi inda suka ba su da lafiya da ba su lafiya, kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lafiya. Kuma sai da Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi addu'o'an mu, Allah ya gafarta zunuban mu, ya yafe kurakuran mu, ya karɓi kyawawan ayyukan mu, ya kan iyayen mu, ya gafarta musu da suka rage mu da su ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika muna musu masu imani, Allah ya sa mu tashi da shi, Allah ya kawo muna ɗauki a jihar mu da ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka ɗauke mu waɗannan matsalola na tsaro a jihar Zamfara, Allah ka dawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka dawo mana da amincin mu a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Kuma Allah sallama da Alƙur'ani. Allah ka karɓi addu'o'an mu, Allah ka karɓi asirin mu duniya da lahira, Allah ka saya mu ƴantaccen wannan wata, gafara da jin kai da rahama da Allah yake rabu a wannan wata da yanci, Allah ya sada mu da su. Al'umma Allah sallama da Alƙur'ani. Duk wata buƙata a wannan wuri ta alkhairi Allah ya biya mana, duk wata damuwa Allah ya yaye, duk wata fata ta alkhairi Allah ya tabbatar mana. Al'umma Allah sallama da Alƙur'ani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.